Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci ma yakan tsallaka ya tsakuro masu kallon dambe. A wannan rana ta Ladi, wanda ya daidai da 28 ga watan 7 shekara ta 2024, muna tare da Garkuwan Dutse, ɗan dambe daga ɓangaren kudu wanda ya tsallaka daga Gurmaɗa ya dawo ɓangaren kudu. Muna tare da Garkuwan Dutse Tashe, wanda aka fi sani da Tashe.
Kai.
Tashe, barkanka da wannan lokaci.
Barka dai, Aliyu.
To Tashe, wanda aka fi sani da Garkuwan Dutse, ga ka a wannan rana ta Lahadi wanda ya daidai da 28 ga watan 7 shekara ta 2024, muna tare da kai. Na san kana da 'yan batutuwa wanda ba za a rasa ba. Kafin mu tsallaka mu tsakuro batutuwan da za mu tattauna da kai, zan so kai wa masu kallo barka da wannan lokaci.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu na ko'ina da ko'ina. Suna na Garkuwar Dutse kamar yadda kuka sani. To ina gaida kowa da kowa, ina kowa fata alkhairi, duka masoyan mu na ko'ina a Najeriya. Bai ƙyale kowa ba, ina kowa fata alkhairi.
Garkuwan Dutse, na san da kana Gurmaɗa ne. Kuma wasu shekaru kamar shekara ɗaya ta wuce zuwa ɗaya da wani abun ka tsallaka ka dawo kudu. Kuma na san wannan abun za mu iya cewa daman shi ɗan dambe yau yana nan ne, gobe yana can. Tunda wani abun ana sa duk dan samu ne. Kila wani samu ne sa ka bar Gurmaɗa ka dawo kudu, duk da cewa Gurmaɗan ma mun san kana samu. Tunda daga Gurmaɗa shekaru da yawa kake buga Gurmaɗa wasa, kuma ka tsallaka ka dawo kudu. Da mun dai an ce Gurmaɗan da mun kai haye kai ba ɗan gado ba ne ko ɗan gado ne?
To. Ga shi nan harkar
Tunda kai ɗan ba ɗan wata jiha ne kai tukunna?
Ni ɗan Jigawa ne.
Ɗan Jigawa. To kaga ai Jigawa yawanci an san su kudawa ne. Akalla dai Garkuwan Dutse, kafin mu nutsu mu shiga wannan cikin shiri ka'in da na'in, wai shekarun ka nawa ma gaba ɗaya?
To gaskiya zan kai shekara 24 haka zuwa da biyar ma.
Shekara 24 zuwa da biyar.
Eh.
To shekaran ka nawa da fara dambe?
To ina kamar ɗan shekara 13 ne ko 14 na fara dambe gaskiya a Port Harcourt.
A Port Harcourt.
Shekaru wajen nawa kenan yanzu na fara dambe? An kai shekara 9 ma haka ko wajen 10.
Garkuwan Dutse, damun dambe ta kai ka Port Harcourt kuma wata sana'a ce ta kai ka Port Harcourt ka fara dambe, ko kuma damun damban ce daga Hadeja ta ɗauke ka cakko kaco kaf ta kai ka Port Harcourt?
A gaskiya abin da ya kai na Port Harcourt, akwai wani kawuna da yake Port Harcourt yana aikin nama a nan Sulota. To na je ina harkar nama a nan kwata, sai kuma na ga gidan dambe nan, ina ra'ayin dambe. To ba wani tunani ba wani lissafi, kawai na ga to ga abin da nake ra'ayi, ina dan mahauta. Kawai sai na tashi na je na tuɓa riga.
Tunda damun ita da wasan mahauta ce kenan.
To gaskiya wasan mahauta ne, ko a gida ga ana dambe za ka diba ga 'yan mahauta ne suke yi. To yanzu kuma ya zama duniya ko ina ana yi.
To lokacin da ka fara damban nan a Port Harcourt wajen ɗan uwanka, ko ɗan uwan babanka ne ko ɗan uwan mamanka ne kace? Ɗan uwan baba ne ko?
Eh.
Eh, bai hana ka ba ko shi ma yana yi ne?
A'a, shi ai babban mutum ne, tsoho ne. Bai ma san ina yi ba sai da abin da ya kakkawo ana zuwa ana gaya mara akwai wani yaron ka da yake kwata nan yana zuwa gidan dambe can. Sai yake cewa wanne ne daga ciki, aka ce wanne ne. Ai ya ɗan yi min faɗa a lokacin ma, sai ya nuna min waye waye haka in bari, sai na nuna ai ina son sana'ar. Ya bani kuɗin mota ya haɗa min kaya na aka dawo da ni gida. To da aka dawo da ni gida ma sai kuma na ga gurin ma kusa nan Kano. Sai na dawo Kano na zauna.
Ok, ina fahimce ka kenan daga Port Harcourt ɗin kawai Kano ka yi
Daga Port Harcourt babu inda na fara zama a duniya bayan Kano.
Sai jihar kana gurin
A gurin dambe daga Kano sai Katsina, sai Abuja, sai ina ne ko ma dai daga baya. Duk ko ina na je ma ne Ko ina daga baya ne.
Daga baya ka fashe.
Amma daga farko daga Port Harcourt na dawo Kano, daga Kano shikenan na fara yawo.
To Garkuwan Dutse, ga ka a jihar Kano, da kana Bahagon Mai Bulala, yanzu ka zama Garkuwan Dutse, ga ka a jihar Kano.
Eh.
Muna san ka yi wasa daban-daban daban-daban. Wai za mu ce Garkuwan Dutse, da zamanka a Gurmaɗa da zamanka a kudu yanzu, wanne za mu ce ka fi ganin cewa ka fi zama ɗan dambe?
Eh to gaskiya yanzu a kudu abin da nake son ka gane ɗan jarida, akwai wasu abubuwa da muke da su.
Ni yanzu gaskiya a kudu ina jin daɗi sosai 100%, amma akwai abubuwan da ba kuma wai zan ce wai wani abu ba ne. Gaskiya a yanzu a kudu ni bani da wani mai gida ba ko mutum ɗaya.
Kai mai gidan kanka ne?
Ni bani da wani mai gida wanda za ka ce mun.
A to Dutsen ko dai gari ne kawai dai ko akwai wani ɗan dambe?
Dutsen Jigawa ne, cikin garinmu ne Dutse, yasa aka samu ni ɗan Dutse ne, ne ake ce mun Garkuwar Dutse.
Eh. Eh.
Eh, kaga kenan kamar ɗan gari kaza kenan.
Yanzu baka da wani mai gida, kai kake cin gashin kanka.
Ba ni da wani mai gida ni yanzu a kudu, eh, kamar yadda ka sani a gurin ma ɗan ma mai gida na mutum ɗaya ne, Sauƙi Fish.
Eh.
Shi kaɗai ne duk Najeriya duk inda nake yawo.
Shi ba hagon mai bulala kenan.
A Sauƙi Fish wani mai gidanmu ne a nan, ɗan Katsina ne.
To. Eh.
Jiya ma ya zo nan gidan damben Kano. Amma jiya an yi ruwa ba ma yi wasa sosai.
To shi Gurma da yake sporting ko kuma to kuma duk da ya ka bar Gurma da ka da kudu har yanzu yana sporting ɗinka.
Gurin ma ɗan ne shi. A gaskiya na ga alama har yanzu yana yi.
Ko ka da shi kuɗin shi ma?
Har yanzu yana yi na gaskiya.
Ka da shi kuɗin daga Gurma da ko kuma dai eh, baka da shi kuɗin ba?
To ai wannan ra'ayi ne. Ai wannan ra'ayi ne, mutum in dai ƙauna ta kai ƙauna, duk inda kake mutum zai tashi ya bi ka ya ƙawace ka, saboda wannan harkar da kake gani ba harkar gaba ba ce. In ma harkar gaba ce a cikin gidan dambe ne take gaba, daga an fito nan kowa an zama ɗaya.
Garkuwan Dutse, da ka fara damben nan an ga da baka hawa sama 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 sama.
Eh.
Yanzu an ga kana hawa sama, an ga ƙarfi ya kawo. Ko wai abin da ƴan dambe suke cewa tsoro ya gushe ko? Haka ne, ƙarfin ya kawo tsoro ya gushe ko kuma da saura har yanzu?
A gaskiya babu wani magana saura a wannan labarin. To ai da kai da ka sani a ni a harkar dambe yanzu a ɗan damben da yake Najeriya babu wani ɗan dambe guda ɗaya da zaka ce min wanda ban taɓa dambe da shi ba. In ka ga ban taɓa dambe da kai ba to yaro ne kai. A yanzu in kuma akwai shi to gaskiya babu shi. A duk Najeriya ƴan damben da suke yin dambe. To in dai babban ɗan dambe ne kai ko wani mai tashi ko wani waye, to gaskiya muna dambe da kai.
Kun taɓa dambe da Mai Takwasara?
Dambe nawa?
Tun da ka dawo
Dambe nawa? Dambe nawa? Ai dambe ba dan mun yi dambe ya kai uku ne ma ko huɗu.
da kisa ko ba kisa?
Eh to a nan sai a nan wannan ya ɗan yi sa'a da haka ya ture ni ma dai.
Ok, sa a ture kai?
To damben Warriors ɗin nan ne.
Ok.
Amma bayan shi duk mun yi dambe da shi ba kisa haka, duro duro ma ta fi yawa. Ni dai ban taɓa buge shi ba, amma kuma in Allah ya yarda in dai ana yi a ina ganin nasara.
Amma wai mutane wai mutane mutane suka ce wai da damben ka da Mai Takwasara wai tsayawa ne ba ka yi.
Shi dai ne ba tsayawa, daga an taso zai ja baya ya gudu.
Eh.
Kuma ya ga ya fi ni tsayi.
Eh.
To shi ne yake ɗan samun wasu 'yan nasara a kaina ma har ya taɓa ni ma, amma in ba don haka ba ko taɓa ni ba lallai ya yi ba.
To Garkuwan Dutse, sarki fa, garkwancin da ka taɓa dambe ka yi dambe da shi tun da ka bar Gurmaɗa.
To kaga shi kaɗai ne gaskiya wa mai dambe da shi ba a duk 'yan damben ma Najeriya wanda dai yake ɗan tashi yi kuma bai taɓa kama ni ba. Kuma ni ma na kai ne dambe da shi kansa ya sani. To kawai dai ki da abin da ka ga ba a yi ba Allah ne bai kaddara za a yi ba. Shi yasa ni ma na ƙure ta ban wannan ba.
To yanzu misali yanzu in dambe ta haɗa ku da Garkuwa kana ga zaka kuma akwai kunya.
To ai wannan damben na fuskanci sana'a ce, babu wata magana kunya. In ka ga an haɗa mu dambe ba bai ba, to gaskiya sai dai in shi ne bai ba.
Haka ne. Wato kowa ta haɗa kowa da ta haɗa.
Da kowaye an zan yi ni gaskiya. Saboda wannan harkar na fuskanci cewar fa sai kana da wannan ɗinka ake yi da kai, daga ka daina ma wani ne za a ɗauka a yi da shi. Duniya ba mutum ɗaya ba ce, ba biyu ba ce, ba kuma dan kai ake yi ba, ba kuma dan kai za a daina ba. Na haka in ka ce ba aka yi dambe da mutum ba, gaban ka za a ga wanda bai kai ka ma ya zo ya yi da shi.
Amma kwanaki na ji kishin kishin, ba za mu tabbatar daga bakinka, na ji kishin kishin an ce wai kana son za ka ƙara komawa Gurmaɗa. Wannan batu gaskiya ne Garkuwan Dutse ko kuma ba gaskiya ba?
Wannan labari ne, wannan labari ne ai.
A to in ka ji an ce labari ai in ka ji an yi magana kila akwai kishin kishin.
To wannan ni ban taɓa jin ma wannan maganar ba in ba zan ba a bakin ka Allah.
Allah baka taɓa cewa koma Gurmaɗa tunda ka bar Gurmaɗa ka dawo kudu?
Na ai an tafi kenan.
Kake ka dawo kudu kenan?
Ba magana koma. An ga na bar kudu to yanzu gaskiya dai in dan bana bari gaba ɗaya.
To Garkuwan Dutse, bara mu dawo mu ce na san kana dambe da Sarki Alƙanin Bello.
Eh.
Kuma da an ga kana shakkar Alƙanin Bello sosai, ba kana ma shakkar dambe da shi. Yanzu amma an ga ya zama abokin dambenka. Wai me ya faru ne?
To a gasan dai inda kuke dambe da mutum yau da gobe yau da gobe, ko da baka fuskanci wasan mutum ba dole in dai kana da wannan za ka gane. Ni da ai ko a yanzu da kake gani ƙarfin mu ba ɗaya ba ne da shi. Ya fi ni ƙarfi sosai.
In ya nufo ka tserewa kake kenan.
A'a, ba na tserewa.
To
To ai bahago ne shi, bahago ne ni. Don haka za a yi yan wayan ya nufo ni in gudu.
eh,
Idan ba da wannan kaman wannan haka na ɗauke shi, ba wani magana, kamar shan ruwa haka na ɗauki dan ba da.
Kamar me? Alƙalin Bello?
Wallahi ba na jin shi.
Da karfa ne fa.
To ni ba na jin shi, wannan iska ce, hanya ce. Sai ya sai ya jira wannan.
Garkon dutse. Alƙalin Bello sarki ne.
Ha ba.
Bara ka ji.
Ni kuma tashe ne.
Alƙalin Bello, Alƙalin Bello sarki ne.
Ni tashe ne.
Ka san bara ka ji garkon ɗan sauraron mu na kaji.
Kana wata magana Aliyu, kana wata magana wai mutumin da ya faɗi ya ƙara faɗuwa ya ƙara faɗuwa a gaban ka.
Sauka. Kisa nawa da nawa kisa nawa da nawa kuke?
Kisa nawa?
Eh.
Ni wannan ya bubbuge ni gaskiya, mun kisa ta kai huɗu, amma duka kisan da ya mun sai dai wanda zai ture ni ko garin ma kawo duka na.
Nawa ya maka? Eh.
Ka san in mutum ya fi ƙarfi akwai ko ya taɓa ka ko a cikin fili ne zaka iya faɗuwa.
Eh.
To ni wannan ɗin ne yake mun shi yasa, amma kuma ni ban taɓa buge shi ba da hannu ba, a'a, ko kuma wani ture shi ko kuma waye, a duk bana kai da gani ka san ba wai irin kisan a wannan bace kisan gaddama ba.
Eh, mutane suna cewa in dai ba gasa ta haɗa ku da Alƙalin Bello ba, ba ka yadda ka kama shi.
Shi bai zuwa ma ya kama ni, bai taɓa kama ni ba ma ni duk a yan kwanakin nan. Kuma ko gasar ta haɗa sai ya ga dama yake. An sha haɗa mu dan ba a gidan nan sau biyu, sau uku, sau huɗu, don baya yi. In ba ma kwanan nan ba ma, in ba dan bon Warriors ba ma, in ba kwanan nan da muka je Babura ba a garin mu, na je gida.
Wait. Eh. Eh.
Sai aka ana dan ba Babura ni da wasu wannan wani yaro da muka je da shi garin mu, kawai sai aka kira ni a waya aka ce in je mana. To da na je garin ma, na gan shi a garin, sai da aka yi kwana 2 ne ko 3 ana ta haɗa mu dan ma bai ba. Na ce to wannan wai ya fa san abokin dambansa ne. Saboda yanzu a haka a Najeriya ma ni
Ana haɗa ku da to kai ya fahimci kamar kai kake jin tsoro kenan.
a'a, shi dai shi yake jin tsoro. Ni ban dai aka sa ko ba a sa wani abu ba, inda na ga alamar za a samu to zan yi.
Eh. Eh. Eh.
Saboda babu wani harka, babu wani sana'a ni da nake yi a yanzu bayan dambe.
Eh. Eh.
To ba kuma in ba damben ba me zan yi?
In garkon dutse.
Eh.
Dambanka da Alƙalin Bello 2 da 4 kace ko?
2 da 4, 3 da 4.
2 da 4, 3 da 4.
Eh.
Misali kuna dambe da kai da Alƙalin Bello 3 da 4.
Eh.
Ka ce duk damben duk kisan da ya maka kai kake tashi da kanka.
A'a, eh mana, ni nake tare da babu wanne.
Ba kisan da ya maka wanda sai da aka faɗa ba.
Ai akwai wannan media kana gani.
Akwai wani lokaci da aka taɓa jin Alƙalin Bello ya fito ya ce diran da ka fara kama shi dambe,
Zai bar gida, zai bar dambe ya koma noma.
diran da kana ka fara kama shi dambe, to taka ta ƙare.
Eh mana, an yi haka.
Ka lallaba ka samu abinci a dambe.
A'a.
Ka ji wannan magana ko baka ji ta ba?
Sosai ma ina ji, na ji mana ko a lokacin da aka yi abin ai kafin ma mu fara damben sosai ne aka yi wannan shirin.
Eh. Eh.
Sai kuma aka zo aka mai ishara, sai ya gane cewar fa kai a fa ba haka lamarin yake ba.
Eh.
Sai ya zo ya fita da maganan ma, bai ma ƙara yi ba.
Daga lokacin da ya yi wannan maganar, daga lokacin da ka fara buge shi, ka tuno wannan magana din da ya Alƙalin Bello yayi ko baka tuno ta ba?
Hawa na tuttuno ta mana, na ma gaggani.
Eh.
Saboda ai maganan mamaki ce, maganar ban tsoro ce.
Eh. Eh.
Kamar mutum ya wa Allah izgili ne kuma a nuna mara bai zo ba. Ya za a yi don mutum yana kama ka dan kuna dan ko kana ka ce wai dai ya tsaya iya ga su autan dan banza su bahagon yan sanda su waye, kai ka fi ƙarfin sa, to waye ɗinsa ma ka fi ƙarfin sa. Kuma ya Allah ya nuna mara bai fa zo ba. Allah ya nuna mara ba haka ba ne.
Yanzu abin da na fahimta, garkuwan dutse,
Eh. Eh.
kana dambe, na san dambe, ka yi dambe da Alƙalin Bello, amma me isa ƙanana suka fi baka wahala akan manya?
To kaman ƙanana wa da wa kenan?
Irin su Ramadan, irin su Bahagon 'yan sanda, irin dai wanda ba su kai Alƙalin Bello ba da 'yan saffa saffa. Me yasa suka fi baka wahala akan manya?
Eh to bari in gaya ma wani abu ɗaya.
Ai kamar yanda na fahimta, amma ni fahimta ta ce kila ba haka ba ne.
Haka ne. Eh to hakan ne ma ta wani gefe.
Eh.
Ka san ita dambe kowa akwai yanayin men ɗin shi. Ni gaskiya men ɗina inda na fi sa'a kai ni can babban nauyi wannan ma mutum ba zai iya yake ganin ba zai iya ba, to mu kuma a nan muka fi wayo. Saboda ni gani nake a dambe yanzu in ba babban nama ma ka bani ba, in buga iyayen da nake so. Wannan ƙananun ƙananun wannan ɗin wannan kake magana. Su wannan duk kowa lokaci zai iya kawo shi ko Allah ya bai sa a kanka. Ka kamar yadda shi Ali ya izgili, ni kaga ba haka nake ba. Saboda akwai wanda ba su kai ni ba sun bubbuge ni a dambe. Ni ma kuma ban damu ba, ni ma na bubbuge wanda suka fi ni. Ka gane? To yasa gaskiya.
In garkuwan dutse, na san ɗan dambe wasu suna ƙarya in ka zo firar da su, wasu kuma ba sa ƙarya, za su gaya ma gaskiya. To dan Allah na son garkuwan dutse, na tambaye ka za ka gaya mun gaskiya?
Zan gaya ma gaskiya.
Garkuwan dutse, kuna dambe da Ramadan, nawa da nawa kuke da Ramadan?
Eh. To gaskiya kisan da Ramadan ya mun a dambe ni ban taɓa buge shi ba.
Ba ka taɓa buge shi ba?
Ban taɓa buge shi ba, amma kuma shi ma bai taɓa buge ni ban tahi da kaina ba.
To amma an ce wai kai a duniya ba wanda kake shakkar dambe da shi kamar Ramadan.
Babu dai wanda yake da sa'a ta kamar Ramadan. Amma dan ba ko yanzu a fore fili ni ai ba wani dan damba da zan ce ma wai ina shakkar damba da shi. Kana da muna damba da kai, ka buge ni, ka buge ni, to wani kuma tsoron ka zan ji na damba da kai? Ai kawai ni ma na san dole wata ranar rama. Sai ga mutum ya a dan ba ko wanda aka yi wa kisa 10, in ya tahi ramawa kuma in ya fara jera ya jera ma 15 ko 20, duk ana yi. In ya sa a dambe ko kisa nawa za a yi ma, in dai kana da tawakkali, to kakka damu, ka kwantar da hankalinka. Allah shi yake badawa, don haka shi ya ba wancan nasara a kanka, kai ma wata ran zai baka nasara a kan shi.
Garkuwan Dutse, ana ganin ka kai kololuwa yanzu a dambe, inda duk wanda suke a sama a dambe kai dambe da su, kai dambe da Mai Takwasara, kai dambe da Alƙalin Bello. Akwai lokacin da Garkuwan Dutse ya ayyana barin dambe, ko kuma dai Garkuwan Dutse ba ma rana?
Gaskiya da ɗan saura kaɗan, saboda ni a yanzu a dambe ba ni da wata illa da zan ce wai ta kama wacce za ta sa ni na rizani daga wannan lokacin. In ka fuskanta ma gaba ɗaya wai yaushe ni na zo ma dan ba. To kawai da ɗaukaka ya nufin Allah ce. In Allah ya za a san ka ko za ka yi wani abu ko ya ko me kake yi, Allah ya baka sa'a, sai ga an wani ɗinka. Ni ban wani jima can da ina damba ba irin yadda kake tunani ba, amma kuma in Allah ya kawo barin dambe, ko yanzu Allah ya kawo mu ina wannan ina marhaba.
Me yasa ake cewa Garkuwan Dutse tashe? Na ga sunan nan kaman bai daɗe ba, Garkuwan Dutse. Me yasa ake ce maka tashe, tashe, tashe yanzu? Me yasa wannan sunan?
To gaskiya wannan sunan kamar ma ciyaman ne ya sa shi da kuma yan kallo haka, abokanai da kuma yara da yan uwa da haka.
Wani ciyaman? Ciyaman ne ya sa maka?
Ɗan Liti shi ne yake kira na da tashi. To ni tashe mutane ne kawai suka samu, ni ba ni na sa kaina ba.
Amma me ma'anar tashe din?
Kamar dai lokaci yake nan.
Eh, lokaci ya kawo kenan.
Eh, lokaci shine tashi ai.
Garkuwan Dutse, kana dambe kamar yadda na gaya maka, kuma ka ɗau shekaru kana dambe. Na san kila zaka tuna irin kisoshi da kai, wanda in ka tuna kisoshin nan kana tausaya wanda ka buge. Garkuwan Dutse, wa da wa ka buge wanda kake tunawa a 'yan dambe kake tuna su?
Wanda nake tana su nake
Wanda ka san kaya musu muguwar kisa.
Ni yanzu ai ni kuma kisan da na yi a dambe, wacce nake jin daɗi guda ɗaya ce zuwa biyu. Wata wannan yaron aljanin alƙalin Bello a nan gidan ne, wata rana yana kama ni dambe baya tsayawa, yana da gudu, kasan lokacin da yake wannan ɗan tashan nashi na guje-guje a Abuja waye, to baya tsayawa, ya ta gudu, ya ta gudu. Wata rana ya kama ni dambe, sai muna ɗan juya baya, sai ya zo cin amana ta. Yana zuwa cin amana ta, sai Allah ya fargar da ni, ina juyawa ya na gan shi a gabana, ina jefa hannu na same shi a daidai, yaron ya mimmiƙe a haka. Ba wai magana wai ka ce wai ma zai wani motsi. To tun daga lokacin ni ba wata kisa da ni a dambe nake jin daɗi na tuno ta ma irin wannan.
Har kisan mai gidansa baka jin daɗi?
Har kisan mai gidansa wannan ba na kallon ta, wannan tashin da ita nake jin daɗi.
To saboda me ka fi tunanin tasa?
To ai ka gane ya zo cin amana ta ne kawai, ina juya bayana.
A cin amana ba cikin damben
A ba cikin damben ake ba, irin annan sharuwan nan ne haka. Yaron ni kuma ba na jin daɗin damben da shi. Baya tsayawa.
Baya tsayawa, eh.
To kawai sai na ɗan juya bayana, ina juya bayana na gashi na ya taho duka kawai na Ina ɗauke duka, a ɗaukewa ne yana wucewa na buga, ina bugawa yanda kasan an daidaita min shi a ƙasa.
Zuwan sa gani ke mangare kai.
Shi ne na ji daɗin abin, shi ne har gobe in na tuno shi da kansa muna hira da shi, ya ce ya ga wata hira ta, ya ji ina faɗa na ji daɗin kisan da na ce to ai na ji daɗin ne, in ban ji daɗi ba zan faɗa ba. Ai kowanne suka fi ka lokaci da waye duk na bubbuge su, amma ban taɓa faɗar cewa na buge su ina jin daɗi ba.
Garkuwan Dutse, ka yi kisa wanda ka fi jin daɗin ta. To kai kuma wace kisa aka yi maka wanda kana tuna ta har ya zuwa yanzu?
Wacce nake tunawa?
Cikin Wanda aka cikin ko gurma ɗaya maka ko Jamus suka yi maka wanda kana takaicin wannan kisa ɗin.
To muka in gani waye ne ko wannan gaskiya yanzu, to wanda dai aka buge ni nake jin haushi.
Eh, wanda aka shanya ka ka mimmiƙe.
To kwanan a ni yawanci gaskiya ba a shan yanin.
To wacce kake jin takaicin ta fa?
Yau wacce dai nake jin takaici a yan kwanan nan aka
Ba kwanan nan ba, gaba ɗaya tun da ka fara dambe.
To gaskiya ni babu ita, ni in ba a kwanan nan ba, akwai kisan da aka yi min da na je na kwanta bacci ma ina jin baƙin ciki, ina jin na kasa baccin.
Wani kisa ne?
Akwai kisan da babu alkawaji ya mun kwanan nan, abin ya bani mamaki, abin ya ɗaure mun kai. Na yi A'a, na yi ko duka ko rama duka ban ba.
Shanya kai? To.
Muna damba ne kawai ya ɗan tattaso haka ya ɗan sassaman. Ni kuma na kasa bugawa. To shi ma kuma gashi har na zo na rama. Yanzu ma baya karawa.
To amma wai menene yasa ba Garkuwan Dutse, menene yasa wani sa dan damba in yana damba sai ya ce wai hannunsa ya ki tashi?
In zai kara ma ga hanya nan.
Me yake kawo haka din? Wai kaga an ce wai hannunka ya ki tashi. Hannun ne yake muku nauyi ko kuma dai wani asiri ne ko kuma menene? Ka san masu kallo masu kallo za su je.
Wani yana da nauyin hannu, wani yana da nauyin hannu, wani kuma wani lokaci hannun nasa dai ko ma dai ne.
Eh.
Ni dai gaskiya ba na samun irin wannan matsatsalin a dambe. Yawanci in ka ga nauyin hannu ya same ni kawai sai dai in daga ni ne wata ko in Allah bai yi dai ina da rabon sa'a ba. Ka san ko me kana da rabo.
Garkuwan Dutse, an ga in kana dambe in ka buge mutum ya suma, in bai faɗi ba ka isa gare shi gaba ɗaya. Sai ka tabbatar cewa eh faɗuwar ce. Me isa baka isa ga in ka buge mutum kaga ya tafi irin kaga mutum yayi rawa ɗin nan baka sauri ka je ka karasa shi? Me yasa an ga yawancin damban ka baka yin haka? Ko kana tsoron gawa ta kashe mai rai ne?
To ana yi gawa tana kashe mai ran kawai dai sai dai wasa kawai niyyar na gani yanayin zuwanta ne.
Eh. Eh.
Akwai wani damben da in ka ga mutum ya mutu ai da kanka ma kallon sa ma an kai za ka ga da kansa zai faɗi.
Eh.
Akwai wanda kuma ko ba kalle shi ba wani ma kaga lokacin na mada ba an ce sai ya bugi mutum ba ma ya juya.
Eh.
Kai ya juya ma ya fara tafiya mutum zai faɗi.
Eh.
Ko ba haka aka ce ba? Kaga lokaci ne shi ma irin na kowa da irin nashi.
Amma kai me yasa baka bi ka karasa an kaga mutum ya suma?
Na ga mutum ya suma ni biyin ƙarasa.
Eh, ba ka karasa ba in bai faɗo ba. Irin saurin na yan dambe.
Yawanci ni kaga ba na ankara da wani lokaci ba na ankara.
Garkuwan Dutse, yawanci masu kallo suna wata tambaya. Tunda kai kana dambe, zan so ka fayyace wa mutane wannan batu din. Menene yasa zaka ga wani in an taka dambe da shi sai ya sa hannu a gabansa ya kwakula hammatarsa ya san sana wannan wani sirri ne ko kuma dai menene?
Wannan wata ƙazanta ce dai, wani shirme ne.
Ba sirri ba ne saboda Allah?
Wallahi ba wallahi ba wata ƙazanta ce dai.
A da Allah. Ba asiri ba ne? Eh. Eh.
Saboda hauka, saboda hauka wai ka yi me ka yi me ka sa hannu ana ka yi a ba da Allah.
Eh. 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 Eh.
A ba da Allah.
A wai ba wani asiri ba ne?
Kai dai in kana so kawai a dambe ka doki mutum ya faɗi nan take ba da wani surkullen banza ko na ƙarya ba, a'a ka ɗaura hannunka, hannunka ya ɗauri, ka sa kara masu kyau a hannunka wanda ko me za ka buga a hannun ba za ka ji komai ba, za ka ji ka ɗaura hannunka.
Eh. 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 Eh.
To duk inda ka samu mutum ko ba inda ake faɗuwa ba ne wallahi sai mutum ya faɗi. Amma wannan surkullen duk iska ce,
Wa kana nufin ba wani asiri ba ne?
yawanci duk iska ce, surkulle ne wannan ma ba kai ba gindi.
To masu cire gashin kansu ba. Kaga sun cire silin kan gashin kansu.
Eh to sun yage shi.
Eh, suka ga wani ya ciro haka ya cire silin gashi ya sa a baki.
Wannan duk mahaukata ne. Muna da mutum ɗaya, muna da ga akwai ga abokina nan Zazu Omaleti dan ta ce ai kaga shi ma Omaleti ya iya wannan sirkullan, yayi me yayi me yayi me.
Eh. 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 Eh, duk barazana ce kenan.
To ai kowa akwai irin entertainment ɗin shi da ya iya ne yake ganin yana ba kansa nishaɗi, yana ba ƴan kallon sa nishaɗi.
Eh.
To mu dai
Wato na fahimce kamar yawanci dai nishaɗi ne kawai.
Yawanci nishaɗi ne kawai, da kowa akwai dai ne iya entertainment ɗin shi.
Garkuwan Dutse, lokaci na hararan mu. Na san masu kallo suna jin daɗin wannan tattaunawa da muke da Garkuwan Dutse a wannan tattaunawa tamu. A wannan shiri namu na mu tattauna da nake tattaunawa da Garkuwan Dutse ɗan dambe daga ɓangaren kudu. Garkuwan Dutse, akwai masoyan a faɗin duniya, wasu suna aiko muku da saƙo.
Ali. Yawwa,
A iso ga masoya.
yawwa Aliyu.
Wai irin wani masu aiko muku da saƙo me zaka ce musu?
Eh to gaskiya akwai wanda suke aiko mun ni dai sako, ni ma suna da ɗan dama wani lokaci lokaci. Dan ina Abuja ma akwai irin alhajin kowa da kowa, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara arziki da wadata.
Mm. Mm. Mm.
To gaskiya ina Abuja ma an ya sa an kira ni an bani kuɗi kyauta ₦100,000, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki. Da kuma masu gidanmu da dama ɓangaren kudu da arewa har da gurma da kasan ita kyauta sai niyya ce, in Allah ya sa kana da rabo a gurin mutum babu ɓangare, zai iya kiran ka ya baka kyauta.
Mm. Mm. Ba ɓangare.
Wani kawai ba wai don damban naka ma yake son ka ba ko don wani abu.
To muna kowa da kowa dai godiya da fatan alkhairi, masoyan mu na ko ina da ko ina.
Kuma a dai ci gaba da don ina ɗan rage muku wani raɗaɗi ko?
abin da suke mana Kamar irin kwana 2 nan zuwa 3 da ake ta ruwa a garin Kano. To gaskiya irin wannan saƙon yana taimakawa wani lokaci zuwa lokaci. To muna godiya dai da 'yan kallon mu na ko ina da ko ina da faɗin Najeriya. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya taimaka. Muna godiya, Allah ya ƙara arziki. Ku kuma 'yan jaridu, duk abin da aka tura aka ce a ba mu wani da wane, kuna ba su ma, muna godiya. Yawwa, to shine.
Garkuwan Dutse, kamar yadda daga lokaci na hararar mu, abu na ƙarshe, ka ce da mun ba za ka bar kai kudu daren dam.
Kudu ai ba magana gudu.
Ba ga tsallaka da gudu kamar yadda ake raɗe raɗin da za ka tsallaka.
Duk ƙarya ce fa ina ga ma.
To me za ka ce wa kudawa?
To gaskiya ina kudawa na faɗin Najeriya fatan alkhairi, ina gaida su da kowa da kowa, saboda kudawa su suka mun kara, suka mun gata a harkar dambe, suka kawo, suka ɗauko ni, suka dawo da ni cikin su, suka nuna mun gata. To gaskiya ba wai na ce wannan ba, ina godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki da wadata, Allah ya ƙara ƙauna, Allah ya ƙara aminci. Kudawan da suke Najeriya ina godiya. Yawwa, a ci gaba da taimaka mana da addu'o'i da taimako duk da ba a rasa ba. Kuma za mu tsaya mu kara in Allah da iya abin da za mu iya.
Ku biya 'yan kallo.
Za mu tsaya mu yi duk abin da ya kamata mu biya 'yan kallon mu na kudu. Yawwa, a dai taya mu da addu'a ko da wannan lokaci.
To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan da Garkuwan Dutse, ɗan dambe daga ɓangaren kudu. A ni wanda na gabatar da wannan shiri, sunana Aliyu Muhammad. Garkuwan Dutse, muna godiya da wannan lokaci da ka bamu. Masu kallo, idan wani lokaci ya sake bamu dama, za mu ƙara lalubo Garkuwan Dutse ko kuma wani ɗan damban mai tashe ko mara tashe ko ma mai tasowa. Za mu ƙara ƙara tattaunawa da shi a wannan shiri namu.
Aliyu ɗan jarida.
Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.